Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. 'Yan bindiga sun sace matar tsohon shugaban ƙaramar hukuma a Jigawa. Masu garkuwa da mutane sun sace matar tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kaugama a Jigawa. Aliyu Ahmad, ɗan matar da aka sace, ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa 'yan bindigan sun kai kimanin mutum 10 ne suka zo gidansa akan babura. Lawan Shi'u, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa an baza jami'ai domin nemo masu garkuwa da mutanen. 'Yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun sace matar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaugama Ahmed Yahaya Marke a jihar Jigawa. A cewar The Channel, 'yan bindiga sun kai kimanin 10 ne suka kutsa kai gidan shugaban ƙaramar hukumar na Marke a jihar Jigawa misalin ƙarfe 1 na daren ranar Talata. Matar da aka sace sunanta Hajiya Fatima, uwar gidan tsohon shugaban ƙaramar hukumar. Ɗaya daga cikin yaran wacce aka sace, Aliyu Ahmad, wanda ya tabbatar da lamarin, ya ce mutanen akan babura suka taho. Ya ƙara da cewa waɗanda suka sace tan sun tuntuɓe su amma ba su nemi kuɗin fansa ba. Ya ce huɗu cikin 'yan bindigan suka shiga gidan mahaifinmu, yayin da shida cikinsu suka tsaya a waje. Sun yi wa matan gidan duka, sannan suka yi awon gaba da mahaifiyata akan babur ɗinsu. Sun kira mu amma ba su riga sun faɗa adadin abin da suke son a biya su ba kafin su sako ta ba. Mun kai wa 'yan sandan a Kaugama rahoton abin da ya faru. Kakakin 'yan sandan jihar Lawan Shi'u shi ma ya tabbatar wa da sanar lamarin. Ya ba da tabbacin cewa 'yan sanda da 'yan banga da mafarautar garin suna ƙoƙarin bin sawun masu garkuwa da mutanen domin kama su tare da ceto wacce aka sace. A wani labarin kuma, BBC sun samu zantawa da Lukman na cikin shirin Labari Na wanda Saira Movies take haska a duk mako. Sai ku kasance da mu domin ganin yadda tattaunawa ta kasance.
Lokacin da Labari Na ya fito da yadda abubuwa ya fara tafiya, to akwai wani gari da na je ana ɗaurin aure. To wallahi ban bar garin ba, ban san ma ni cewa ma ana kallon fim ɗin ba ko kuma a'a ni ne Lukman. Sai da na ga sai da 'yan sanda suka zo sannan aka bar ni na wuce, saboda yara da mutane yadda aka tara. Na farko dai sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, an haife ni a unguwar Gini wadda take a cikin Kano Municipal a garin Kano. Na yi makarantar primary school a gidan Makama Special Primary School, inda daga nan na wuce makarantar Sabuwar Ƙofa, bayan nan Rumfa College, daga Rumfa College na wuce Bayero University, na dawo Fide Polytechnic, daga nan na wuce St. Felicity garin Benin Republic, inda na dawo na kammala ne NYSC ɗina a garin Keffi, Nasarawa State. Na fara harkar fim a shekara ta 2017 bayan na kammala NYSC ɗina. Fim ɗin da na fara da shi shine Camfi. Alaƙata da Sumayya, ko in ce Nafisa Abdullahi, colleague ɗita ce. Aikin mu iri ɗaya a cikin fim. 'Yar fim ce ita, ni ma ɗan fim. Ƙawata ce. Abin da kuke gani a fim babu shi a gaske. Tambayar da aka fi yawan yi min ita ce ina Sumayya, ina Sumayya, ina Sumayya, duk inda na je. Ƙasashe da na taɓa zuwa a rayuwata guda uku kenan. Na je Saudi Arabia, na je Egypt, sannan kuma na yi karatu a Benin Republic. A wanda aure. Muna fata dai wannan shekara in Allah ya yarda ko mu mi wuf ɗin ko ai wuf da mu. Abinci? Abincin da na fi so shinkafa, wake da mai ya ji yaji sosai. Abu da wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba shine mahaifiyata. Akwai maganganu wanda muka yi da ita sosai kafin Allah ya karɓi ranta. Abin da ya fi burge ni a harkar rayuwata ta fim shine kamar yadda na yi joining fim very late, wasu suke gani kamar ba zan iya making nashi ba. To lokacin da Labari Na ya fito da yadda abubuwa ya fara tafiya, to akwai wani gari da na je ana ɗaurin aure. To wallahi ban bar garin ba, ban san ma ni cewa ma ana kallon fim ɗin ba ko kuma a'a ni ne Lukman. Sai da na ga sai da 'yan sanda suka zo sannan aka bar ni na wuce, saboda yara da mutane yadda aka taru a kai. Gaskiya wannan abin ya burge ni, ya burge ni sosai. Shine idan mutum a cikin fans Dama wannan harkar fim duk da muke yi ai saboda jama'a yawanci ake yin ta. Kuma abu ne wanda duk mutumin da bai da jama'a to bai ci riba fim ɗin ba. Su jama'a rahama ne. To amma wasu daga ciki abin da ya fi sauƙi shine misali in kana so kai magana mutum ya gane ka, daga farko sai ka ce suna na wane, ga hotona a guri kaza nake. To ni abin da ya fi bani haushi shine mutum kawai sai ya ma magana baka san shi ba, kuma yana expecting ka yi kamar ka san shi, alhali kuma sama da mutum dubu ko dubu nawa su nema magana a ciki. To wannan ni shi ya fi ban haushi. Shi haushin da mutumin yake ji ni shine ya fi ban haushi. A maimakon ya gane cewa mutane suna da yawa, amma shi sai yake ganin cewa kamar wulakanci kai masa, sai ya gaya ma bakar magana. To irin wannan ni gaskiya shi ya fi ban haushi. Na sha faɗe a fim ɗin Labari Na, scene ɗin da ya fi burge ni scene ne wanda Sumayya ta zo guri na after ta game min wulaƙanci, ta ci min mutunci, har na haƙura da ita, na je na ce mata rana ta riga ta faɗi, na tafi. To daga baya da ta je ta faɗa hannun Presdo ta sha wahala, sai ta dawo gare ni. Lokacin da ta dawo gare ni ina da ƙarfin da zan iya ƙin yi ko kuma in mata wulaƙanci, amma sai ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa scene ɗin ya fi burge ni. Yadda na yi hali na kirki, ina da ƙarfin da zan iya ƙuntata mata ko in ƙi, sai na yi. To wannan message ɗin da ya tafi wa jama'a shine yake sa ni farin ciki. Na san da yawa mutane sun koya daga wannan abu. Na yi wasanni sosai. A yi datin na ba maki na buga Premier League ma. Ƙwallon ƙafa sosai. Namba 10 ne ni mai kyau. Kullum akwai coach Audu Mai Kaba, idan ya ganni zai ringa ce "Wasted talent, wasted talent", saboda ya san an yi asarar ɗan ball. Wani club nake goyon baya a Turai? Babban club da ya fi kowanne, Real Madrid, madarar ƙwallo. Wani club ne ba na so a nahiyar Turai? Wayan yaran fida team ɗin 'yan Manchester, wanda sai sun raini ɗan wasa muke ɗaukewa daga cikinsu. Burina na gaba a rayuwa shine wannan harka da muke yi ta fim ya zama na cewa muna yin abin da ya dace a ciki wanda zai ringa taɓa rayuwar al'umma, mutane suke koya daga cikin abin da muke yi.
Abin da ya faru kwanan nan, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kuna ganin abin da yake faruwa, 'yan ta'addan jihohin Inyamurai ana ta kashe-kashe, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a ɓalla gidan kurkuku, a sake masu laifi. Ba a nan abin ya tsaya ba, babban mutum da har ya taɓa riƙe jam'iyyar da ke mulki a lokacin, aka zo aka masa kisan gilla. Aka masa me? Kisan gilla. Amma dukkansu suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai ga shugaban ƙasa ya fito ya ce wannan ta'addancin ya zo ƙarshe, ba za a bari ba. Zai ɗauki mataki, su saurari matakin da zai ɗauka, zai musu magana da yaren da za su fahimta. Iya abin da shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Sai ga dukkan manya-manyansu da jagororinsu da shugabanninsu an woca kamar Najeriya za ta tashi, wai za a je a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. Sai ga abun ban mamaki, wai Twitter wai ta share jawabin shugaban ƙasa, cin mutuncin da ba taɓa yi wa wani shugaban sa a Afirka irin wannan ba, saboda kawai wannan kalmar da aka ambata. Sai ga ƙara an kai United Nations, sai ga duk inda wanda yake cikin kabilar an tashi ko ina a duniya. Ashe duk abin da ake yi da saninsu da amincewarsu. Yaya za a yi ko dai a wargaza ƙasar ko a ƙara jefa 'yan arewa cikin bala'in da za a jefa su? Magana kaɗai aka yi za a ɗau mataki. Da kuma da an yi magana su ce wasu yara ne 'yan iska da ba mu san su waye ba ne. Yanzu kuma na cewa za a ɗau mataki, sun yi ta. Wai duk da haka kuma har yanzu kai ɗan arewa kana nan kana bacci, baka san inda Najeriya ta nufa ba. Wai har baka aka nufa ba.
Wata ƙasa sai Najeriya. Ɗan Najeriya kana masa faɗa yana faɗa da kai, sai ɗan Najeriya. Kai kana masa faɗa domin ka kare shi daga bala'in da ka hango. Kana masa faɗa saboda bala'in da ake so a jefa al'ummarsa a ciki. Kana ƙoƙarin ya za ka ceto shi, ya za ka kafa abin da daga nan zuwa shekara 100 'ya'ya da jikoki za su wayancan su sun gane mai za a yi, sun ɗau matakan da suka ɗauka, yaya za a yi ko a fasa ƙwaryar ta watse gaba ɗaya. Kuma a daidai lokacin musulmi bai gane ba. Allah ka sa mu gane. Ba karatu ke da wahala ba, fahimta.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.